Allah ya ce sai kuma Annabi Ibrahim. Layin tauhidi kenan. Ka san sauran annabawa ko manzanni kakan samu da'awarsu akan surka da wani abu. Yanzu kamar Annabi Shu'aibu, kira ne akan tauhidi da yaƙan shirka, to kuma sai aka haɗa mishi da tauye mudu da mutane suke yi. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka yana kira a kaɗaita Allah da bauta kai tsaye, kuma yana kira a daina tauye mudu. Kamar Annabi Lut, yana kira zuwa ga tauhidi kuma yana hana su wannan mummunan aiki na namiji ya nemi namiji. To shi Annabi Ibrahim tauhidi ne zalla. In dai ka ji sunan Annabi Ibrahim, to za a yaƙi shirka. Babu ƙazanta a bayan ƙasa irin shirka. Annabi yana cewa ana da'awatu abi Ibrahim. Ya ce ni ɗinnan addu'ar babana ne Annabi Ibrahim. Duk inda ka ji maganan Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wato tuntuni tun tasowansa Allah ya haska mishi hanya. Shi tun kan a rantsar da shi a matsayin manzo ya hangi abubuwa da yawa. Idan aka zo ana roƙon wani ba Allah ba, sai ya gafa wannan nan ba da ake roƙo, shi ma fa ya taɓa ganin sa yana noma ko yana kaza ko yana kaza. A wadda ka gan shi ya duka yana noma abun roƙo ne? Shine Allah ya ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu.
إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Allah ya ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu. Allah ya ce hakika mun ba mu Annabi Ibrahim shiriyarsa tun tuntuni, wa kunna lahu alimin. Allah ya ce muna da ilimi game da Annabi Ibrahim. Jama'a, mun fahimta? Ai shi tun tashinsa ya samu a gidansu ana bautan gunki, amma sai ya ji abun fa kai wannan abun wannan. Jama'a, mun fahimta? Wa kadhalika nuri Ibrahima.
نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Alqur'ani kenan.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban. Da dare yayi, dama ya gamsu gunki kan ba zai yi ba, ba zai yi ba, don ya je ya zauna da babansa ya tambaye shi, baban ya ba da amsa, kuma duka amsoshin babu su. E, babu su ma. Ya ce mishi, baba, suratul Shu'ara ne nake ji. Qala afa
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
Ya ce baba, ya ce da kai da mutanenka ina da tambaya. Afara'aitum ma ta'budun?
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو
Ce mishi afara'aitum ma kuntum ta'budun? Yace baba, don Allah ku amsa mu, waɗannan abubuwa da kuke bauta musu, antum wa aba'ukumul aqdamun, ku da iyayenku tun tuntuni, domin sun ce mishi inna wajadana aba'ana kadhalika yaf'alun. Yace to naji, yanzu waɗannan gumaka da kuke bauta musu, da ku da iyayenku tun tuntuni, hal yanfa'unakum aw yadurrun? Suna amfanar da ku ko cutar da ku? Idan mutum ya ce ba zai bauta musu ba, za su mai wani abu? Idan kuma ya bauta musu, akwai wani goma ta arziki? Suka ce mishi babu, amma dai ba za mu bari ba. Shine fa nazallu laha akifin. Suka ce ba za mu bari ba. Sai ce musu to ni fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Yace to gaskiya ni ba ni ba su, ni dai na riƙe Allah ubangijin talikai, alladhi khalaqani wa huwa yahdini.
خلقني فهو يهدين.
Yace shi ya halicce ni, shi zai shirya da ni.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni.
وإذا مرضت فهو يشفين.
In bani da lafiya, shi zai warkar da ni.
والذي يميتني ثم يحيين.
Shi zai kashe ni kuma shi zai tada ni.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم
Duk kurakurai na kuma shi nake fata ya yafe mini a ranar sakamako. To gumaka kan ai sun raba gari. Allah ya ce falamma janna alaihi lailu, to Annabi Ibrahim sai ya fara lalumi yaya za a yi ya gano abin bautarsa. Shi dai bai yarda wadda ya halicce shi nan a ce babu abin da zai yi ba. Ba 'yan neco kenan ba? Wadda ya ce ai neco ne, yawa mana wai neco ne, neco ma lura neco. Wato ba kaga in nature nan ne, mu kawai dai mun samu ne, ruwa ma ya samu ne kawai sai aka haɗu. A eh mana, kaga ai ba an yi ruwa ne don mu yi amfani da shi ba. In kuma an yi ruwa ne don mu yi amfani da shi, to ai wadda ya samar da ruwan don a yi amfani ai yana da ilimi. Amma in nature ne kawai, komai ai ya samu ne kawai, saboda kawai an yi mata ne kawai, nature ya yi maza kawai, sai aka zo aka haɗu. A ba malam, ya zama nan ƙarya ne, ƙarya ne. To ya ce lallai akwai wadda ya samar da wannan rayuwar wadda kuma ya cancanta a bauta mishi. Falamma janna alaihi lailu, lokacin da dare yayi akan Annabi Ibrahim, ra'a kaukaban, sai ya ga tauraro a sama. Kala, sai ya ce hadha rabbi, wannan shine ubangiji na. Falamma afala, lokacin da tauraro ya bata, gari ya waye, ya daga kai bai gan shi ba. Kala, sai ya ce la uhibbul afilin. Ya ce kai, ba zan riƙe duk abin da yake bata ba, duk abin da za a wayi gari bayi nan, ya ce ba zan riƙe shi ba. Akwai wani shehin da zai tabbata ne? Allah a ƙur'ani ya ce fatawakkal alal hayyin ladhi la yamut.
على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Allah ya ce wa tawakkal, ka dogara, alal hayyin ladhi la yamut, garayayyen nan da baya mutuwa. Wa kenan? Idan shugaban ƙasa ne zai tafi, idan gwamna ne zai tafi, in ciyaman na ƙaramar hukuma ne zai tafi, idan shehinka ne ko waliyinka zai mutu, duk wadda haka ne, duk wadda zai mutu kuma to za a bashi labarin abin da aka yi a bayansa. Ya cancanta a ce shine abin dogaro? Annabi Ibrahim ya ce la uhibbul afilin, duk wadda za a wayi gari bayi nan, ya ce ba zan dogara da shi ba. A nan fa yana laluman abubuwan ne tukunna. Falamma ra'al qamara bazigan, lokacin da ya ga wata ya fito ƙololo, ƙala haza rabbi, sai ya ce to wannan shine ubangiji na. Falamma afala, lokacin da wata ma ya wayi gari babu shi, kala, sai ya ce la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dhallin. Yace idan ubangiji na bai shiryar da ni ba, yace zan zam daga cikin mutane batattu.
Ya ce ya kamata na san waye Ubangiji na, waye mahalicci na. Falamma ra'a shamsa bazigatan, da rana yayi ya ga rana ta fito ƙololo a sama, kala hadha rabbi hadha akbar, sai ce wannan shine Ubangiji na, don shine mafi girma akan tauraro da wata. Falamma afalat, lokacin da dare yayi ya nemi rana shi ma ya rasa. Kala sai ya ce ya kaumi, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikun, na barranta daga duk abin da kuke tarayya ma Allah da shi. Inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikin. Yace na fiskantar da fiska na, na riƙe wadda ya kagi halittar sammai da ƙasai, ko ma waye yayi sama da ƙasa, ya ce ni na riƙe shi. Ya ai dalilin hutun kenan. A Najeriya baka riƙe Allah ba. Malam. Wato ka san wahalan ma, ai akwai wahala, akwai muna wahala. Malam, tun da ka taso, tun da ka taso baka taba shiga gidanku baka tsallake kwatami ba. A haka ka tashi, a haka ka girma, kuma ka zama dan bidi'a. Ai an shaka da yawa, ai an shaka da yawa. Ka riƙe tauhidi da sunna, ka riƙe tauhidi da sunna, a je aljanna a yi shagali da kai. Karka yadda duk waɗannan ababen da kake ganin ana bijirar da su, wallahi ba alkhairin duniya ko lahira a cikinsu. Ka riƙe addininka kawai, ka riƙe addininka. Matsayi dai irin na rayuwar duniya, kai ma daidai gwargwado ba abin da baka gani ba, ba abin da baka gani ba, ba abin da baka gani ba. Saboda kama kanka wa'azi, ka riƙe addininka hannu bibbiyu, ka kaɗaita Allah da bauta, ka riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce wa Ibrahima, haka nan Annabi Ibrahim, iz qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanensa, ubudullaha wattaquhu, ku bauta ma Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Kaga dukkan manzannin nan abin da suke faɗa ke. Duk manzon da ya zo, abu na farko da yake fara kiran mutane shine kaɗaita Allah da bauta. Kaɗaita Allah da bauta shine mafi girman haƙƙi a kanka. Kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da bauta. Kar ka yi wasa da wannan. Idan ka rasa tauhidinka, to ka rasa duniyarka da lahirarka. Duk manzo da ya zo zai kirayi mutanensa, abu na farko da yake kiransu, ku kaɗaita Allah da bauta. Ubudullaha malakum min ilahin gairuhu, ku bauta ma Allah, ba ku da abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba. Ya ce musu ubudullaha wattaquhu, ku bauta ma Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Kamar yadda muka sha faɗa, kiyaye dokokin Allah, kuma kai aka tsara ma kiyaye dokokin Allah don a taimake ka. Shaiɗan ne ke saka maka abubuwa daban-daban. Dokokin Allah, Allah ba ya shimfiɗa dokokin nan ba ne don shi ya amfane su, amma an shimfiɗa su ne don kai a amfane ka. An shimfiɗa su ne don kai a amfane ka. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shine mafi alkhairi gare ku. Allah ya ce inda kun sani. Innama ta'buduna min dunillahi, iyakar abin da kuke bauta koma bayan Allah, authanan, gumaka ne kawai, ababen bauta ne koma bayan Allah. Kun ji abin da Annabi Ibrahim ya gaya musu? Innama ta'buduna min dunillahi awthan. Waɗannan ababa da kuka riƙe kuke ta bautansu, ababen bauta ne, gumaka ne, ba su cancanta da a bauta musu koma bayan Allah. Wa takhluquna ifka, kuna kirkiran ƙarya ne, cewa wannan ya cancanta a bauta mishi, ƙarya ne. Ba abin da ya cancanta a bauta mishi idan ba Allah ba. Sannan ku ne kuka kirkiri kayanku. Wa takhluquna ifkan, ku ne kuka kirkiri kayanku, ku ne kuka kirkiri kayanku.
Innal ladhina ta'buduna min dunillahi, lallai waɗanda kuke bautar su koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqan. Allah ya ce ba za su iya mallaka muku arziki ba duk kashinsa. Sai ya ce fabtagu inda Allahi rizqa, taqdimu mahaqqu ta'kid. Ku nemi arzikinku a gun Allah kawai. Ba za su iya mallaka muku. Wadda bayi da mallakar rai, bayi da mallakar mutuwa, bayi da mallakar shiriya, bayi da mallakar arzikinka, bayi da mallakar lafiyarka, bayi da mallakar numfashinka, bayi da mallakar komai a rayuwarka, to don me za ka ɗauki wani nau'i na bauta ka bashi? Jama'a, mun fahimta? Innama ta'buduna min dunillahi awthanan. Yace duk waɗannan ababa da kuke bauta musu koma bayan Allah tarkace ne kawai, ababen bauta ne da ba su da ma'ana, ba su cancanta ba, gumaka ne, shiririta ne. La yamlikuna lakum rizqan, ba za su iya mallaka muku komai ba. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa. Waɗannan ababa da kuke bauta koma bayan Allah ba za su iya mallaka muku komai ba. Wato ka gane haka, ka gane haka. Shiriya a hannun Allah take, a hannun Allah take. Amin. A hannun Allah take. Arziki a hannun Allah yake. Ba wani wadda yake da mallakan waɗannan ababa. Shi yasa ka duba Alƙur'ani, wato duk inda Allah ya zo maganan kore wani abin bauta ba shi ba, sai ya ce maka baya cutarwa, baya amfana. Ka gane haka, baya cutarwa, baya amfanarwa, baya cutarwa, baya amfanarwa. Fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arzikinku a wajen Allah. Shine Ar-Razzaq, shine mai azurtawa. Wa abuduhu, ku bauta mai, washkuru lahu, ku gode mishi, ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a mai da ku, zuwa gare shi za a mai da ku. Shi kenan fatal ba iya fa maganan kenan. Ba wadda ransa yake hannunka, ba wadda numfashinka yake hannunsa, ba wadda komai. Yanzu kai manuru aka ce maka Najeriya nan numfashi da muke sha da su lafiya ma majalisar ƙasa ne za ta yi budget. Yawwa, haka ne. Saboda haka kana zaune shugaban ƙasa sai ya mutu ya barka, kana zaune gwamna sai ya mutu ya barka, sanata sai ya mutu ya barka, saboda kasan ba shi yake kasawa ba. Kai a ce maka to kowane shekara za a dinga shekarun 'yan kasan za a danka ne a hannun shugabannin, wani sai ya kwashi shekara biliyan 1. Eh, kuma har yau fa maganar da muke yin nan, har yau muna da ƙauyukan da ba su da alaƙa da wani amfanin gwamnati ta nesa ko ta kusa. Babu wani abu da za ka ɗaga a cikinsu wadda wannan abun ke alaƙa da gwamnati. In ba don Allah ba za su rayu ne? Ba za su rayu ba. Har yanzu akwai ƙauyukan da haihuwa mace in za ta yi, wata sai an ɗauke ta a jaki a fita da ita. To in ba don Allah ba waɗannan za su rayu ne? Ba za su rayu ba, ba za su rayu ba. To ka fahimci kawai malam, kai fa ribarka kawai ka bi Allah, ka tsaya ka yi addininka, ka tsaya ka kaɗaita Allah da bauta, ka tsaya ka kaɗaita Allah da bauta. Komai a hannun Allah yake. Duk inda ka ji an ce min dunin layi, koma bayan Allah, wallahi malam ba wanda yake da mallakan wani abu idan ba Allah ba, wanda yake da mallakan wani abu idan ba Allah ba, ba wanda yake da mallakan wani abu in ba Allah ba. Shine anan yace la yamlikuna lakum rizqan, ba za su iya mallaka muku wani arziki ba. Wato ka gane haka, za a wahalar da kai, za a daina wahalar da kai wajen kai ka wajen bokaye da sauransu. Wai a ce ga wani nan shi an kai ka wajen shi wai shine wai za ka ci zaɓe. To ya tsaye da ɗansa mana ya ci zaɓen. Bai so, yana so, yana so.
Saboda haka idan aka karasa kima na tauhidi, ka rasa kima na tauhidi, to sai a mai da kai wani gabo-gabo. Haka ne? Irin masu ba da wannan lakanin ne, mata ne suke zuwa gidansa suna karɓan lakanin mallakan miji, amma shi kuma fa akwai 'ya'yansa biyu zawarawa a gidan. Yarima. Eh, shi yana ba da lakanin da zaki mallaki mijinki, amma shi an sako mishi 'ya'yansa. To kai yanzu ya ce zai ba wata lakanin da za ta mallaki mijinta, a yare na mata hankali, a yare na mata hankali ne. To haka ne. Allah ya sa mu dace. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa abuduhu washkuru la, ku bauta ma Allah kuma ku kaɗaita shi da bauta kuma yi godiya. Ilaihi turja'un, gare shi ake mai da ku. To jama'a, sai mu kwana anan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗora.
An zauna saboda amsa tambayoyi.
Na eh?
An zauna saboda amsa tambayoyi.
Na tambayoyin masu ke. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.